Ya zama kusan ruwan dare, ba shekaru, ba babba, ba yaro, ba wani mai mutunci wanda za a ce ya tsira. Ya zama lamari ya taɓarɓare yadda kowa duk girmanka, ƙaramin mutum, ƙaramin yaro zai iya zuwa ya gaya wa wanda yake babba ko wanda yake shugaba ko wani jagora na al'umma magana ba tare da ya duba cewa shi ma fa wannan mahaifi ne kuma yana da wasu magoya baya ko kuma masoya wanda suke ƙarƙashinsa. Ya zama abin da ya zama kamar ba control haka, wanda shine matsalar da kusan ake fama da ita a arewacin Najeriya, wanda da in ka koma shekarun baya, shekara 10 baya, duk ba za ka samu irin waɗannan matsalolin ba. To yanzu sakamakon kusan wata era da aka shigo wani yanayi na globalization, kowa yana gani yana da freedom of speech, ya faɗi abin da yake so, ya abin da ya ga dama, ba wanda zai iya masa wani abu, kamar account ɗinsa ne, shi zai abin da ya ga dama. To wannan dai gaskiya damuwa ce ƙwarai da gaske da take damun al'ummarmu a wannan lokaci.
Kamar me kake ganin matasan ya kamata su mayar da hankalinsu a social media?
Ni na fi ganin su mai da hankalinsu wajen tallata kasuwancin, tunda kusan yanzu kasuwancin duk ya koma ta wannan kafafen. Za su iya mai da kasuwancinsu ta nan a maimakon wannan cece-kuce ko na siyasa ko na wasu abubuwa. Ya zama kana amfani da shi yadda za ka taimaki kanka, ka taimaki waninka, kana tallata abubuwanka da kake wannan da kuma harkar ilmantarwa. Ina ganin waɗannan abubuwa biyu za su fi amfani fiye da wancan abin da yake faruwa. Saƙona dai shine kusan matasa da duka ma al'umma gaba ɗaya, ba abin da ya fi irin mu tsaya mu inganta tsakaninmu da Ubangiji, kuma a ƙara tsayawa a kyautata harkar nema, wanda yanayin da ake ciki yanzu kusan duniya gaba ɗaya, ba iya Najeriya ba ne ba, ta shiga cikin wani yanayi na rashin tattalin arziki wanda kowa dole sai ya tashi ya yi wani abu da zai kafa kansa ko na nema. Wanda in ka ce za ka dogara da gwamnati ko da wasu mutane, a ƙarshe dai gaskiya abin ba zai zama mafita a gare ka ba ko a gare mu gaba ɗaya.